Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutunci na kashi na biyar. Musu ne ya kaure a tsakaninsu, don dama tun da can da ake ƙungiya ɗaya ba sa shiri, kamar annabi da kafare haka suke. To sai kuma gashi daga baya sun cutar masa da uwar ɗaki, wanda a wancan lokacin ba shi aka yi wa abin ba, amma ya fi kowa baƙin ciki. Bai kula da hakan ba sai yanzu da ya ga ita magajiyar ta saki komai, amma shi ji yake yanzu ma aka fara. Sallamar magajiya ce ta sa suka sarara daga zage junansu da suke faman yi, don in dai rashin mutunci ne kowa ya iya a cikinsu. Wai lafiya kuke neman tara min jama'a ƙofar ɗaki na? Shiru suka yi suna kallonta, kowanne rai a ɓace. Ba tambayar ku nake yi ba? Tsaki ɗan Daudin ya ja ya fita a ɗakin, dan a ganinsa idan ya tsaya bai san bakar maganar da zai yaɓa wa uwar ɗakin tasa ba. Na takaicin yadda ta sake miƙa yardarta gurin mutanen da suka ci amanarta a baya. Yana fita ‘yar ɗagwas ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa mata. Sai dai yaran magajiya san ba ta yarda da maganganun ‘yar ɗagwas ɗin ba, don ta san halinta tun ba yau ba. Amma a zahiri ta nuna mata ta yarda da maganganun nata, don so take ta sake gwada ‘yar ɗagwas ɗin a karo na biyu, don tana son tafiyar su tare, musamman yadda ta san kan bariki da salo-salo na yaudaran maza. Kar ki damu, kin san halinsa ai tun can dama, ki bari zan shawo kansa. Yanzu dai ga yarinyar nan, ki fara ɗora ta akan darasin ki na yau. Bari na je na siyo mata kayan da za ta yi amfani da su. Murmushi ‘yar ɗagwas ta saki tare da faɗin, to sai kin dawo, wataƙila ki tarar da ni. To babu komai, fata na dai ki tafiyar min da aiki yanda ya dace. Magajiya ta faɗa tana ajiye wasu ‘yan tarkace da ta shigo da su tare da fita daga ɗakin. Don so take ta siyo wa yarinyar kayan sakawa masu ɗaukar hankali. Ajiyar zuciya ‘yar ɗagwas ta sauke bayan fitar magajiya tare da dawo da kallonta gurin da Mubina take zaune tana kallon su. Kusa da Mubina ta taka ta isa, ita dai Mubina sai kallonta take da mamakin irin shigar da ke jikin matar, don ba za a kira ta budurwa ba. Ina so ki bani hankalinki sosai, ki cire wannan tsoron da nake gani kwance a cikin ƙwayar idonki. Idan har kina buƙatar komai ya zo miki cikin sauƙi. ‘Yar ɗagwas ta faɗa bayan ta zauna kusa da Mubina tare da kama dukkan hannuwanta biyu, don so take yarinyar ta bata hankalinta sosai. Gyaɗa kai Mubina ta yi ba tare ta ce komai ba. A ina wannan matar ta ɗauko ki? Shiru ta yi ita dai, don a yanzu ba mata buƙatar yawan magana. Don dama wannan halin Mubina ne. Idan dai bata yi ra'ayin tanka mutum ba ko zai kashe ta ba za ta yi maganar ba har sai idan ta ga dama. Don biskilanci a jininta yake, wannan ya sa har 'yan gidansu kusan kowa ya san da waɗannan ɗabi'un nata. Ina magana kin yi shiru. To tun wuri shawarar da zan baki, ki gaggauta rabuwa da wannan matar, dan bariki a ƙarƙashin ta babu komai a cikin sa face tsiya. Wannan ne yasa nake so ki dawo cikin ƙungiyar mu. Za ki fi samun kulawa da tattali ta yanda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sunanki zai zaga garin Kano, kai da ma duniya baki ɗaya. Tunda na ji labarin kyawunki da 'yan mata da samarin gidan nan suke faɗa, na ji hankalina ya tashi. Domin akwai wani ɓoyayyen buri nawa da nake burin cikawa, sai dai na kasa cika burin nan saboda rashin samun mai kyau kamar ki. Wannan ne yasa tunda na zo na ganki, sai nake ji a jikina cewa ke ce za ki cika min burin rayuwata. Zuwa gaba zan faɗa miki menene wannan burin nawa. Ita dai Mubina tunda matar ta fara magana ta ji ta ƙara tsinkewa da lamarin duniya. Sosai take mamakin me yasa duk wanda ka yarda da shi a rayuwa sai ya cutar da kai, me yasa wasu mutanen suka zama macuta mayaudara. Hawaye ta ji sun gangaro mata, musamman da ta tuna irin cin amanar da aka yi mata a rayuwarta. Hakan yasa ta fashe da kuka mai fitar da sauti, domin ‘yar ɗagwas ta fama mata mikin zuciyarta. Cikin tsantsar mamaki ‘yar ɗagwas ke binta da kallo baki a sake, da ƙyar mamakin kukan da yarinyar ke rusawa ya ɗan sake ta. Cikin takaici ta ce, ke lafiyarki kuwa? Daga nuna miki hanyar arziki sai ki saka ni a gaba da kuka kamar na kawo miki saƙon mutuwa? Me a ciki dan na baki shawarar da za ta fishe ki? Ita fa wannan matar ba za ki gane illar zaman bariki a ƙarƙashin ta babu riba ba sai zuwa nan gaba, musamman idan duniya ta fara daina yayinki. To a nan ne za ki gane shayi ruwa ne. Don haka daina kuka, in dan na faɗa miki gaskiya ne. Dama na faɗa miki ne don kar zuwa gaba ki yi kuka da mu akan ba mu faɗa miki gaskiya ba. Amma tunda ba kya so ai shi kenan. Bari na fara abin da ya kawo ni. Sai dai kar ki yi kuka da kowa nan gaba face kanki. Garin da gaske dai kuka yarinyar take yi, kuma ga dukkan alamu ba ta da wayo sosai. Za ta iya faɗa wa magajiya yadda suka yi. Hakan ya sa ta fara aikin rarrashinta, don ita duk zatanta Mubina ba ta son a zagi uwar ɗakin nata ne yasa take kuka. Ita kuwa Mubina kukanta na daban ne, don ba ma ta jin wasu maganganun da matar ke faɗa. Sosai ta faɗa duniyar tunani. Ɓangare-ɓangare na zuciyarta sai shawarwari suke bata, sai dai ta rasa a cikinsu wanne za ta ɗauka. Wani ɓangaren yana sanar da ita kawai ta gudu daga wannan gida, wani ɓangaren kuma yana sanar da ita ta zauna har sai ta zama abin da aka koro ta duniya don ta zama ɗin, wato magajiyar karuwai.
Da ƙyar ta samu Mubina ta daina kukan, a haka har ‘'yar ɗagwas ta gama surutanta ta fita daga ɗakin. Don Mubina dai bata ma san tana yi ba, a cewar ta gobe ko anjima za ta sake dawowa su ɗora daga inda suka tsaya. Tunda ta samu matar ta fita ta bata guri, ta kwanta a saman katifa ta yi shiru, ita kaɗai ta san me take tunawa. Hawaye sai gangaro mata suke yi ta gefen idanuwanta. Ganin tunani zai mata yawa, musamman da take jin kamar wani abu na lulluɓe zuciyarta. Ya sa ta tashi ta nufi ban ɗaki don ta yi wanka kamar yadda Magajiya ta faɗa mata kafin ta kawo mata kayan da za ta saka. Bayan ta fito daga wankan, ɗaure take da zani wanda ta ɗaura shi har saman ƙirjinta. Sai ɗan kwalin zanin da ta yafo tare da riƙe gefe da gefensa. Tsayawa ta ya tsakiyar ɗakin cikin rasa abin yi, don so take ta shafa mai, sai dai bata ga alamar sa ɗakin ba. Salamu alaikum. Ta ji saukar muryar ɗan daudin nan a kunnenta tare da shigowarsa. A ɗan firgice ta rarumi hijabinta ta fara ƙoƙarin sakawa. Sai da ta daidaita saka hijabin sannan ta ɗan kalle shi da yanayin tsoro a fuskarta. Ganin irin kallon mamaki da takaicin da yake watsa mata ne yasa ta ƙara yin ƙasa da kanta. Shi kuwa ɗan daudin wanda takaici ya kusan kashewa, sai binta da kallo yake yi, tare da taɓe baki yana yatsa na fuska kamar wanda ya ga wani abin ƙyama. Da ƙyar takaicin yarinyar nan ya sassauta a zuciyarsa ya ce, "Amma wallahi babu wanda ya taɓa min irin wannan cin zarafin a duniya idan ba ke ba. Yo kina mace ina mace ‘yar uwarki, in shigo ɗaki ki yi zaraf ki rarami hijabi ki saka sai ka ce kin ga wani ƙaton gardi? To ni gardi ne? Ko ni ne gardi a hakan?" Mamakin ta ne ya sake kama shi ganin tsantsar firgici kwance a saman kyakkyawar fuskarta. Cikin wani salo na ban takaici ya ce, "O ni ‘yar caras, yau ni nake ganin ta kaina, ko ina Magajiya ta samo mana wannan kifin cikin rijiyar kuma oho." Ɗan daudin ya faɗa cikin jimami tare da rungume hannunsa ɗaya, ɗayan kuma ya tallafe haɓa da shi. Ai kuwa aiki na gabanmu Magajiya, yarinya tsakanin jinsi da jinsi ma ba ta so a ga jikinta, to ina ga kwastomominmu. Jiki a sanyaye ya ajiye ledar da ke riƙe a hannunsa, yana faɗin, "Ki ɗauka ga abinci na inji uwar ɗakina, ta tafi siyo miki kayan da za ki saka, shine ta bayar a kawo miki abinci." Ya faɗa yana komawa saman kujerar robar da ke kusa da ƙofar ɗakin ya zauna, cikin jimamin wannan yarinyar. A hankali ta taka ta nufi bakin katifarta ta zauna, a ranta tana mamakin yadda mutum yake gudun halittar da Allah ya yi masa. Ga mutum kallo ɗaya za ka yi masa ka kira shi da namiji, amma shi dai mace yake so a kira shi da shi. To Allah ya kyauta. Ta raya a ranta tare da sake takurewa gefe ɗaya cikin yanayin ɗaure fuska. Sam ta kasa sakin jiki a ɗakin, musamman yadda ta kula sai kallonta yake faman yi. Ganin yadda ya ɓata rai ne ya sa ta tuna da maganar da suka yi da Magajiya. "Dole sai kin yi haƙuri da halin yarinya 'yar caras. Don na kula bata san komai a harkar bariki ba, don haka ina so ki ja ta a jikinki ta yadda za ku zamo ƙawayen juna ke da ita. Ta haka ne za mu san dukkan shirinta zuwa gaba idan ta fara gogewa." Hakan ya sa a take ya ɗan saki fuskarsa tare da faɗin, "Ki ɗauki abincin ki ci, sai fa kin yi haƙuri da halina, don ina da yawan mita, amma kuma daga na yi mitar to komai ya wuce a gurina. Kin ganni nan bar na da faɗan, amma sam ban iya munafunci ba. Duk wanda ya bani amanarsa bana yarda na ci amanarsa ko da kuwa a bayan idonsa ne." Ita ne Mubina ido ta zuba masa don bata san me za ta ce masa ba. Haka dai ya fara zuba mata surutu tun tana daurewa har ta fara murmusawa. Don a yanda yake bata labarin ko kai wane ne sai ka dara. Kun dai san halin 'yan daudu da iya wasafa zance, ga wani fari da idanu da yake faman yi kamar tsohon ɗan bariki. Ba komai ne ya saka ta murmushi ba, kamar yadda yake bata labarin artabin da suka kwasa a gidan bikin ƙawarsa da ya je jiya, wanda 'yan sanda suka kawo musu hari da ƙyar ya sha a hannunsu. A yanda yake bata labarin faruwar abun, sai take ganin kamar a gabanta komai yake faruwa. Hakan ya sa murmushi ya kasa ɗaukewa a saman kyakkyawar fuskarta, don sosai ya zage yana bata labarin komai da ya faru. Shi kuwa fuskarsa a ɗaure, don ga dukkan alamu abin ya masa zafi sosai. Ƙara turo ɗan kwalinsa ya yi gaban goshi, wanda kusan falle guda ne ya naɗa a kansa, sai ka ce rawanin mai gari, yana faɗin, "Wallahi kan mun ga tashin hankali ‘yar nan, dan ma baki ga komai ba, ba komai zai baki takaici ba, sai yanda amarya gudu mu ƙawayen amarya gudu, kuma fa duk sharrin cinne ne, dan wallahi cinne aka yi mana. Kai wani hisabin kam sai a gaban Ubangiji, dan wallahi ni dai ban yafe ba. Yanzu haka garin gudu takalmi na kafa ɗaya ya tsinke, ina dalili daga taron arziki sai 'yan baƙin ciki su mayar da shi na tsiya." Sosai Mubina ta sha dariyar bawan Allah nan. Duk da san baka jin sautin dariyar tata, sai idan ka kula zaka gane dariya take yi. Dan ita dai kusan ta ce bata taɓa ganin ɗan Daudu irin wannan ba. Sai da ya kula ta fara sakewa sannan ya ce, "Kar abincinki ya huce, ki ɗauka ki ci. Na ƙoshi," ta faɗa tana kwanciya a saman katifarta tare da jin raguwar damuwa a ranta, da mamaki yake kallonta. Duk da shi dai har ga Allah kallon tsantsar kyawun yarinyar yake yi, a ransa yana raya, tabbas za mu tara abin duniya da ke.
Domin kuwa irin ku manyan alhazawa ke nema ido rufe, duk da dai wannan yarinya ce jagab, amma ai a haka za ta goge wata rana. Sallamar Magajiya ce ta katse masa tunaninsa. Amsa sallamar yayi tare da amsar kayan da ke hannunta niki-niki cikin wata baƙar leda mai layi-layi. Kai uwar ɗaki na, irin wannan kaya haka? Lallai wannan yarinya ta musamman ce. Murmushi Magajiya ta saki idonta akan Mubina, wacce ke yi mata sannu da dawowa bayan ta tashi daga kwancen da take. Yauwa sannu ke ma, Magajiya ta faɗa tare da ƙara faɗaɗa murmushinta, musamman ganin yadda yarinyar ta ɗan saki jiki kuma kamar babu damuwa sosai a fuskarta. Kin ci abinci? Kai Mubina ta girgiza ba tare ta yi magana ba. Ɗan ƙaramin mayafinta ta cire ta rataye shi a saman ƙyauren ɗakin. Kafin ta miƙa kallonta gurin ‘'yar Caras tana faɗin, kina nan tare da ita ashe? Eh, muna tare ai tun ɗazu. Ai ina nan ina bata labarin awon arzikin da na yi a gidan bikin jiya. Na wannan harin bazatan da aka kawo mana. ‘Yar dariya Magajiya ta yi tare da faɗin, ai fa kowa sai ya ji wannan awon arzikin da kika yi. To yanzu dai sai a kiyaye. Dan ni kin ganni nan ba kowanne biki nake zuwa ba, ko da kuwa an gayyace ni. To ai kuma zuwa na wannan bikin yayi amfani uwar ɗaki na. Dan a gidan bikin ne na samu labarin cewa Alhaji Bukar Naira zai shigo garin Kano yau ɗin nan. Sai dai ba a san kowanne gidan karuwan zai sauka ba. Sai dai na ji an farɗe raɗin cewa zai sauka ne a gidan Reza. Don haka kin ga zama bai gan mu ba. Cikin wani irin farin ciki Magajiya ta washe baki tare da faɗin, amma kuwa tabbas na ji daɗin wannan labari. Lalle kin kawo min albishir mai daɗi. Shi yasa nake yin ki ta wajena. To yanzu ya kin ga zama bai gan mu ba. Tashi zaki yi mu je ki yi min rakiya zuwa gidan malamina. Dan so nake yi min kiranyensa a gidan nan. Sannan akwai abubuwa da dama da zai yi min idan muka fita ma tattauna sauran da ke. Don kin san dai ke ce abokiyar shawarata. To shikenan uwar ɗaki na, tashi mu je na taka miki dan ba a bori da sanyin gwiwa. Mubina dai gaba ɗaya bata fahimci inda zancen nasu ya nufa ba, don kusan hankalinta baya tare da su. Tashi Magajiya ta yi ta ciro mayafinta da ta rataye a saman ƙyaure ta sake yafawa, wanda da shi da babu duk ɗaya. Sannan ta kalla Mubina ta ce, ki ci abinci, ga kaya nan ki zaɓi wanda kike so ki saka, za mu je mu dawo yanzun nan ba daɗewa za mu yi ba. To kawai, Mubina ta ce mata. Sannan suka fita, tana gaba ‘'yar Taras na bayanta, sai ka ce wasu ƙawayen ƙwarai. Bayan fitarsu ne ta tashi ta shirya cikin wasu riga da zani da ta gani cikin siyayyar da Magajiya ta yi mata. Abincin ta ɗauka ta fara tsakura tamkar an yi mata dole. A hankali tunani ya fara kawo mata ziyara a zuciyarta, wanda a yanzu so take ta manta da rayuwarta ta baya. Ko don ta samu salama a zuciyar tata, sai dai ta kula taban da ke cikin zuciyarta ba zai taɓa goguwa ba har abada. A hankali ta zare hannunta daga cikin kular abincin don jin abincin baya wuce mata yadda take so. Hannunta ta wanko sannan ta dawo ta kwanta a zuciyarta tana rera karatun Alƙur'ani don son samun sassaucin damuwar da ke damunta, kasancewar ta mahaddaciyar Alƙur'ani. Magajiya kuwa tun da suka fita ba su wani ɓata lokaci ba ta tari Napep. Bayan sun shiga Napep ɗin ne, ‘yar Caras ta kalle ta tace, na ji kin ce za mu tattauna uwar ɗakina, akan me kenan? Ajiyar zuciya Magajiya ta sauke tare da kallon ɗan daudin ta ce, ina da buƙatu da yawa a gurin malam. Wannan ne dalilin da yasa nake son zuwa da kaina. Kin ga na farko, ina so ya yaye ma wannan yarinyar dukkan wata damuwa da ke cikin zuciyarta, ko Allah zai sa ta rage wannan koke-koken. Sannan ina so ya cusa mata son wannan rayuwar ta bariki, don ta haka ne kawai za mu samu yadda muke so daga gare ta. Sannan za mu fantama yadda muke so da ita, don ina da tabbacin cewa wannan yarinya ita ce silar arzikina. Wannan dalilin yasa nake ganin cewa dole na dage akan dukkan wani lamari nata. Ta kai ƙarshen zancen tana kallon ‘yar Caras da jin yadda zai ɗauki zancen nata. A gaskiya uwar ɗakina kina da basira. Kin ga kuwa idan aka cusa mata son wannan harkar, aka kuma mantar da ita damuwarta, ai shi kenan ba mu da wata matsala. Dan wallahi ni kaina wannan koke-koken nata ya ishe ni. Yarinya sai ka ce jikar ‘yar Mairo? Babu abin da ya fi damuna kamar rashin wayewarta a harkar nan, amma kuma ina samun nutsuwa idan na kalli tsantsar kyawunta. Kar ki damu da wannan ‘yar Caras, ni ce fa Magajiya, za ki ga yadda komai zai dinga tafiya yadda nake so. Fata na dai shine ki yi ƙoƙari ki ja ta a jikinki, ta yadda koda ta fara shahara ke ce dai ƙawarta. Kin ga kenan babu wani abu da za ta iya ɓoye mana. Nan dai suka ci gaba da tattaunawarsu, shi dai mai Napep iyakarsa saurare. A haka suka shigo unguwar da za su sauka. Nan ya faka suka sallame shi ya yi gaba abinsa. Da ƙafa suka ƙarasa cikin unguwar, kasancewar hanyar unguwar ba ta da kyau, ba kowanne mai Napep ne yake yarda ya bi hanyar ba. Bayan sun kawo ƙofar wani ɗan ƙaramin gida wanda duk cikin gidajen unguwar shine mara kyawun gani, a nan suka tsaya bakin ƙofar ɗakin da ke waje. Daga nan inda suke tsaye suka ji muryarsa yana faɗin, ku shigo babu layi yau. Hakan ya sa babu ɓata lokaci suka shige cikin ɗakin, wanda duk rashin tsawon Magajiya sai da ta duƙa sosai kafin ta shiga ciki. To balle ɗan daudin don shi dogo ne sosai.
Bayan sun shiga ne suka zauna saman tabarmar da ke shimfiɗe a cikin ɗakin suna gaisawa da malamin. Wace buƙata ce take tafe da ku? Gyara zama Magajiya ta yi tare da fara jero masa buƙatunta. Hannu ya ɗaga mata alamar ya isa haka tare da faɗin, "Mun riga da mun ga komai da ke tafe da ke tun kafin ki zo gare mu. Kar ki damu, buƙatar ki za ta biya. Sai yarinyar ta koma fiye da yadda kike son ganin ta." Ya faɗa yana ɗauko wani tire. Gyara zamansa ya yi tare da fara zane-zane a cikin tire ɗin. Sai dai a hankali zufa ya karyo wa malamin. Kasancewar duk sanda ya yi zanen wani babban al'amari yake gani tattare da yarinyar. Sosai mamaki ya kama malamin. Goge zanen ya yi tare da sake zana wani zanen don a yanzu so yake ya gano daga inda wannan yarinyar ta fito. Sai dai abin da ya ƙara ɗaga hankalinsa, babu wani abu da yake gani face duhu. Hakan ya sa bai gane komai game da duba al'amarin yarinyar ba. To ina wannan yarinyar ta fito? Ya tambayi zuciyarsa cikin tsantsar mamaki, wanda duk yanda ya so ɓoye mamakin nasa sai da su Magajiya suka gano hakan. Wannan ya sa jiki a sanye Magajiya da idanunta ke kansa ta ce, "Malam, ya aka yi ne? Me ke faruwa ne? Mun ga gaba ɗaya jikinka ya yi sanyi." Ajiyar zuciya malamin ya sauke tare da goge gumin da ya tsatsafo masa a saman goshinsa. A ransa yana raya, ba zan faɗa muku gaskiyar abin da na gani game da yarinyar nan ba, domin ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba. Abu ɗaya zan iya gaya muku a yanzu game da yarinyar. Ko shi sai dai idan sun yi galaba akan raba ta da dukkan wata ibadarta, to idan har sun aikata hakan, tabbas aikinta zai zamo mai sauƙi a gurinsa. Malam, ka yi shiru gaba ɗaya ka jefa mu cikin taraddadi. Kawai ka faɗa mana abin da ka gani, sai mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin. Ko ya kika ce, ‘yar Caras? Ta faɗa tana kallon ‘yar Caras wacce ita ma hankalinta yake a tashi. Cikin yanayin jimami ‘yar Caras ta gyaɗa kai alamar haka ne, tare da mayar da hankalinta sosai akan malamin don son jin me ke faruwa. Gyara zama malamin yayi tare da fuskantar su da kyau sannan ya ce, "A gaskiya aikin da kuke buƙata game da wannan yarinyar ba zai yiwu ba." Gaban Magajiya ne ya faɗi, da sauri ta dafe ƙirji tana zare idanuwa. Sai dai jin malamin ya ci gaba da faɗin, har sai idan ta daina sallah da yawan karatun Alƙur'anin da take yi a zahiri da baɗini, domin kuwa ta haka ne kaɗai zan iya sauya ra'ayinta da kuma tunaninta yadda take so. Ya faɗa idansa akan Magajiya don jin yadda za ta ɗauki zancen. Cikin jimami Magajiya ta sake kallon ‘yar Caras tare da dawo da kallon ta gurin malamin tana faɗin, "Yanzu malam, dole sai haka ta faru kafin ka fara yi min aiki akan yarinyar?" Tabbas dole sai hakan ta faru, domin a yanzu babu wani aljani da zai yarda a tura shi gurinta, don ƙona shi za ta yi wallahi. Don haka yanzu ke nake jira, idan kin gama naki aikin sai ki dawo na ƙara sanawa, domin kuwa yarinyar nan tana da riƙo da addini. Na shiga uku ne Magajiya, ta faɗa murya kamar za ta sa kuka. Yanzu malam, babu wata mafita sai wannan? Jinjina kai malamin yayi alamar babu. Cikin jimami Magajiya ta ce, "To zan je in gwada hakan malam, Allah ya sa mu dace. Amin." Malamin ya faɗa yana ƙoƙarin mayar da tire ɗinsa inda ya ɗauko shi kafin ya dawo da kallonsa gurin da suke zaune ya ce, "Sai dai zan yi miki kiranyen wannan alhajin, kar ki damu, a yau ɗin nan ba zai sauka ko ina ba face gidanki, domin ko shi aikinsa mai sauƙi ne, don babu wani kariya a tattare da shi." To shikenan malam, ai a hankali komai zai daidaita, don ba zan yi sanya gurin cikar burina ba. Domin ni wannan yarinyar ta zamo riƙaƙƙiyar karuwa ta yadda zan tara arziki da ita shine kawai cikar burina, don ta wannan hanyar ne kawai zan cika burin dukkan wani mafarkina. Kar ki damu uwar shagalallo, komai zai zo a yanda kike son sa. Kuɗi ta ajiye masa, sannan suka tashi suka fita daga ɗakin. Tunda suka fita jikin Magajiya yake a sanyaye, don ta san cewa abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Lallai aiki a gaban mu uwar ɗakina. Dan gani nake da ƙyar mu iya shawo kan yarinyar nan akan ta daina ibadarta. Ni ma wannan tunanin nake yi a raina ‘yar Charas, domin jiya makara kawai ta yi gurin sallar la'asar, amma wallahi kunkuni ta fara yi min ina kallonta. To ina ga in ce ta daina yin sallar gaba ɗaya. Ke dai mu je kawai. Ai idan ta san wata bata san wata ba, ɗan Daudin ya faɗa yana tare mai NAPEP ɗin da ke gabansu. Ko da suka dawo tana zaune a saman sallaya dan yanzu ta idar da sallar la'asar. Sallamar ta amsa tare da yi masa sannu da dawowa. A gajiye Magajiya ta cire mayafinta ta zauna a ƙasa don ta gaji sosai. Ɗan Daudin kuma a saman kujerar roba ya zauna. Ita dai Mubina tunda ta gaishe su ta ci gaba da lazamanta. Sai dai ta fuskanci kamar suna cikin damuwa. Kin ci abinci? Ta ji muryar Magajiya tana tambayar ta. Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Shiru suka yi kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa. Ita Magajiya a yanzu babban burinta ta yaya za ta ɓullo wa yarinyar nan ta daina sallah. Shi ma ɗan Daudin tunanin da yake yi kenan. Ita kuwa Mubina gaba ɗaya tunaninta na kan wasu abubuwa marasa daɗi da suka yi ta faruwa da rayuwarta a baya, wanda su ne suka yi sanadin faɗawar ta hallaka. Hawaye ne suka gangaro mata, musamman da ta tuna yadda take ganin cewa a yanzu komai na rayuwarta ya rushe, gaba ɗaya a yanzu ba ta da wani amfani. Ina ma a ce idan na kashe kaina ba zan shiga wuta ba. Wallahi da na kashe kaina don na huta da wannan rayuwar da nake fuskanta. Ta raya a ranta tare da fashewa da wani irin kuka, don gaba ɗaya ta manta da akwai mutane a ɗakin.
To, ikon Allah. Magajiya ta faɗa idanunta akan Mubina, don tunda ta fara zubar da hawaye ta ƙura mata idanu har zuwa yanzu da ta fashe da kukan. A gaskiya na gaji da ganinki a cikin wannan halin na damuwa ‘'yata. Wannan dalili ne ma yasa na je gurin wani malami, yanzu haka daga gurinsa muka dawo. Na kai masa koken yadda damuwa ta samu gurbi a zuciyarki. Shine yake faɗa min cewa zai bani taimako amma da sharaɗi. Ba tare ta jira Mubina ta tambayi ko sharaɗin menene ba, ta ci gaba da faɗin. Sharaɗin kuwa shine dole sai idan zaki ɗan jirkinta sallah ko da na tsawon sati 2 ne haka. Ta faɗa tana kallon Mubina don jin a yanda za ta ɗauki wannan zancen. Wani irin zaro ido Mubina ta yi cikin tashin hankali, tare da ɗora hannunta ɗaya a ƙirji. Me na wani ɗaga hankali a nan? Dama fa ita wannan duniyar dole idan kina son wani abu to sai kin haƙura da wani abun. Don haka ni a ganina ba wani abu ba ne don kin dakatar da ibadar taki, tunda dai ba cewa ne ki daina ibadar gaba ɗaya ba. Ɗan Daudin ne ya amshe zancen ta hanyar faɗin, ƙwarai kuwa, don kin gan mu nan kafin mu kai wannan matsayin babu irin abubuwan da ba mu yi ba. To ai shi Allah gafurur rahimu ne, don haka kar ki damu, kin dai san uwar ɗaki na duk tana yin wannan ne don ganin ci gaban rayuwarki. Ato faɗa mata dai ‘yar caras, don na kula har yanzu bata gama yarda da ni ba. Ita kam yau take ganin ikon Allah. Yanzu ibadar ma da take ganin ita kaɗai ta rage mata wacce za ta yi ta ji sanyi a ranta ake so a raba ta da ita? Lallai ina cikin masifa ne Mubina. Ta raya a ranta tare da jin zuwan wani sabon kuka. Cikin takaici Magajiya ta miƙe tsaye tana faɗin, ke dakata, ba fa dukanki na yi ba, balle ki tara min jama'a a gurin nan. Kawai ina nuna miki hanyar arziki ne. Kuɗi fa kike so, kin ga ko idan kina son kuɗi ya zama dole ki neme su ko ta wacce hanya, balle ke da Allah ya hore miki abubuwa da dama wanda zaki nemi kuɗinki cikin sauƙi da su. To bari ki ji, idan ba za ki iya bin tsari na ba, ki tashi ki bar min gidana, dan ba zan zauna da ke a banza ba. Wato nufin ki na baki ci na baki sha a banza da wofi kenan? Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Dole ki zaɓi ɗaya, ko bin umarni na ko kuma ki ƙara gaba. Magajiya ta kai ƙarshen masifarta tana nuna wa Mubina hanyar fita. Shi kuwa ɗan Daudin cikin gamsuwa da hukuncin uwar ɗakin nasa ya ce, ƙwarai kuwa wannan gaskiya ne uwar ɗakina. Don dama amfanin zaman taron kenan, kowa ya ƙaru da kowa. Ya faɗa yana ɗauke kansa don takaici, don ji yake ina ma a ce shi ke da wannan damar, a ransa yana raya. Tabbas hukuncin ki yayi daidai, don a ganinsa dole yarinyar nan za ta haƙura idan har Magajiya ta yi yunƙurin korarta a gidan, don sun san ba ta da wani gurin da ta sani a garin Kanan nan. Ga mamakin su sai gani suka yi ta miƙe tsam tare nufar abayarta da Magajiya ta ce ta cire a wanke mata. Ɗaukar abayar ta yi tana ƙoƙarin cire hijabinta don saka asalin kayan da ke jikinta tun farko. Ganin cewa lallai da gaske yarinyar take yi, ya sa ɗan Daudin nan ya kalli Magajiya, wacce ita ma shi ɗin take kallo da mamaki ɗauke akan fuskarta. Ɗan ƙyasta idanunsa guda ɗaya yayi, wanda a take Magajiya ta gane nufinsa. Hakan ya sa ta taka ta nufi gurin Mubina da take ta ƙoƙarin canja kayanta. Dafa ta Magajiya ta yi tare da faɗin, yanzu sai ki tafi ki bar gidan nan akan ‘yar wannan maganar, baki san kowa ba fa. To yanzu dai ki kwantar da hankalinki, na janye batun ki daina sallah. Dama na faɗa miki hakan ne dai ki daina koda sallar sati 2 ne, ta yanda malam zai miki aiki ki manta dukkan wata damuwar da ke damunki. To tunda baki da buƙatar hakan ai shikenan, koma ki zauna. Mi sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.